In baki da gashin wacce, kashi na 10, wallafar Maryam Obam, wanda ni Aunty Mimi nake karantun mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Lokaci na tafiya, haka lokaci na gudu, inda ake ta shirye-shiryen biki, sai dai amarya ta so a mata irin yadda ake yi a bikin masu hannu da shuni, a event kala-kala, sai dai kash, angon ya ce ba zai yi ba, sai dai zai yi dinner shi ma bayan an kai ta washe gari za a yi, inda ya ce zai yi kaman walima kenan, amma dinner ne. Duk da mama ba su da ƙarfi, ana ɗura masafina maganin mata, domin a cewarsu shine gyaran aure. Nana tun da ta bar mutumin nan ta ji zuciyarta tana mata kira da ta daina zuwa, haka ta ɗauki shawarar zuciyarta, inda tana ta neman gafaran Allah. Washe gari ko da mutumin ya kira bata ƙara ɗauka ba, daga ƙarshe ma kashe wayar ta yi gaba ɗaya. Rama ta zo gidan Nana inda suka fara fira. Rama ta kalli Nana ta ce, "Baki bani labari ba, mai ya faru?" Nana ta ce, "Rama, wallahi ina nadama akan abin da na aikata, zuciyata ta cu." Rama ta katse ta da faɗin, "To fa, amma me abin nadama? Ko da na sani ke da zaki." Nana ta ce, "Rama, kamanya kin san inda ina da aure na yi zina?" Rama ta ce, "Allah dai ya kyauta, amma ni ban ga wani abin damuwa ba, in ka roki Allah zai yafe maka." Ganin dai Rama na son ƙarasa ta ta koma yasa ta ce, "Mu canza firan." Rama ta ce, "Naji, amma nawa ya baki?" Ta ce, "200K." Rama ido ta zaro tare da faɗin, "Durin uwa, me nawa ka san?" Dariya na ta yi inda ta tashi ta ɗauko kuɗin ta ba ma Rama 10,000 tare da faɗin, "Ki ma ki ci." Haka nan kullum take fita kasuwa tana cin kuɗin nan, inda kuɗin ya kusa ƙarewa, yayin da zuciyarta take ta tunzura ta idan kuɗin ya ƙare shi kenan fa babu mai bata. Haka zuciyarta ya ta ruɗanta, inda ta ɗauki shawarar zuciyarta ta koma ruwa tsundum. Sai gashi ita da kanta ta kira kwartan nata, wato honorable ɗinta, bugu ɗaya ya ɗauka, inda ya fara magana kamar haka: "Manyan mata maganin ƙanana, daga ɗana min zuma a baki sai a guje ni, an sa na ji daɗi an daina ɗaukan wayana." Ta ce, "Kai haƙuri, ka san harka da matan aure sai an yi haƙuri." Ya ce, "Haka ne, ina nan kin bar ni da tunani, kina taɓa mijinki HQ yana kwasa, na san duk ya cinye min ke." Dariya ta yi mai sauti sannan ta ce, "A'a, wane shi? Ai tun ranar da muka rabu ban yarda ya ƙara taɓa ni ba, domin na gane maza suna suka tara, domin na ji babban joystick." Dariya ya tare da faɗin, "Kin ga daga faɗan sunanta har ta mike ta tashi tsaye." Na ta ce, "To ka zo in kwantar maka da shi mana." Ya ce, "Zan zo, amma ina so ki kwana a wajena, domin so nake in ci ki iya ci, dan a yunwace nake sosai." Dariya na ta yi ta ce, "Shikenan, zan yi mishi wayan mu na mata in ce an yi ma ƙawata mutuwa, zan raka ta." Ya ce, "Yauwa, kanki na ja, gobe zan shigo Kaduna, kar dai a kashe waya ko in kira a ki ɗauka." Dariya ta yi tare da faɗin, "Ni na isa, ni ma fa da kaina na yi kewarka." Ya ce, "Kamar da gaske, gaki ga mijinki wanda ya daɗe yana kwasan daɗi." Dariya dai kafin suka yi sallama akan sai ya zo goban. Gaba ɗaya Nana ta haɗa zufa lokaci ɗaya, ta zauna ta na mamaki wai ita ce take irin wannan wayar haka, ikon Allah. Lokaci ɗaya kuma ta yi tsaki tare da faɗin, "Kuma dai me kuɗi nake biɗa, in na samu wannan ba zan ƙara yi ba, zan tuba in daina, in samu zan fara business yanda ba zan ƙara zama babu kuɗi ba." Wannan tunanin Nana ta yi wanda ya sa ta koma ruwa, ma'ana gidan jiya kenan. Kamar yadda honorable ya ce ma Nana zai zo, hakan ko ta faru, domin ranar da ya faɗo, wato ranar da ya faɗa ya zo, inda gaba ɗaya ta rasa ƙaryar da za ta ma mijinta, wanda ta yanke za ta je ta dawo, domin bayan sun gama waya ta yi tunani ba lalle ba ne ya yarda ta bi Rahama ɗin. Wajen ƙarfe 12 ta fita, inda direba ɗin honorable ya ɗauke ta kai tsaye guest house ɗin shi suka nufa, inda ta shiga ciki bayan direba ya faka motar. A falo ta gan shi, wanda ganin shigowar Nana ya sa ya fara mata kirari da faɗin, "Manyan mata maganin ƙanana, barka da zuwa," tare da nufanta ya rungumo ta yana faɗin, "Na missing ɗinki, kin ga har abin ya tashi," tare da kamo hannunta yana kai shi kan joystick ɗin nashi, wanda ya tsaya a tsaye kamar.
Tushen rake mai kauri. Jan ta yi saka ciki yana faɗin, "Allah ya sa mijinki bai kwashe min komai ba." Yana maganan ne yana kallon ta. Marmashi ta yi tare da faɗin, "Babu abin da ya kwashe, domin kaina ma tanadi kai ɗaya." Murmushi ya cikin jin daɗi yana faɗin, "Ni fa ina kishi da mijinki ɗin nan, domin kullum yana cin daɗi." Dariya ta yi, wanda a daidai lokacin suka ƙarasa cikin bedroom ɗin nashi, inda ya ƙara janyo ta yana faɗin, "Bari in ji in saura aka kawo min." Gadon ɗakin yayi da ita, inda ya kwantar da ita a kai, ya sa hannun shi cikin HQ ɗinta, duk da akwai pant a jikinta, sai da hannun ya shiga ya ce, "Kai Nana, na yarda ba saura ba ne, gashi amma na kamar budurwa." Dariya na ta yi amma na yaƙe, domin wani irin faɗuwa gaban ta take ji, ga tsoron da yake son shigarta, amma tana da ta yi kuɗi za ta samu, sai ta basar tare da biye mishi yanda zai tabbatar ita ma 'yar hannu ce. Lokaci ɗaya ya fara tuɓe mata kayan da ke jikinta, sai da ya cire mata komai na jikinta, sannan shi ma ya fara cire nashi yana faɗin, "Gaskiya Hajiya Nana, kina da nonuwa masu kyau." Murmushi ta yi tare da yin fari da ido ta ce, "Allah ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ko da ya gama cire kaya, nufan gadon yayi inda Nana take zaune tana wani jujjuya jikinta, ita a dole yar hannu. Nonanta ya kamo tare da shafawa har yana wani kashe ido tare da ajiye wani ajiyan zuciya. Zuwanta na farko bai yi wani wasa yadda ya so ba, na haka yau wasa yake buƙata yi da ita kafin sex. Shafa mata nono yake yana murza mata kan nipple ɗinta, yanda yake mata tana jin abun tun daga ƙasan ƙafarta har cikin ƙwaƙwalwarta. Wani irin daɗi take ji domin yanda yake murza mata kan nono ɗin abun ba a magana. Lokaci ɗaya kwantar da ita, domin yanda zandariyar shi take harbawa tare da bugawa yasa ba zai iya haƙuri ba, ya ji yana buƙatar saka joystick ɗin cikin HQ ɗinta, domin jijiyar zandariyar bugawa take da ƙarfi sosai. Lokaci ɗaya ya shiga cikin HQ ɗinta inda ya fara fucking ɗinta, yana yi yana fita, amma ba duka ba, yana gaba yana baya. Nana ba ta komai sai nishi. Honorable kam gaba ɗaya ya shiga wata duniyar, domin Nana tana da ruwa, dan a yanzu feshin ruwan take yi, wanda hakan ya sa gaba ɗaya ya ƙara shiga wata duniyar. Lokaci ɗaya juyar da ita tare da saka joystick ɗin shi ta bayanta, wato ta dubura kenan duwawunta. Wani irin ƙara ta saki mai sauti, amma ina ko a cikin Honorable, domin burin shi ya gama shiga gaba ɗaya. Nana kam ƙoƙarin juyawa take domin zafin da take ji sosai, amma ya riƙe ta gam ta kasa juyawa. Kun san yadda bayan mutum yake a manne, just imagine a ce za a saka maka zandariya, dole akwai azaba. Haka Honorable ya samu ya shiga. Nana kuka take sosai domin raɗaɗi tare da zafi take ji sosai mai fitan hankali. Shi kan wani irin soka mata joystick ɗin yake da ƙarfi yana bugawa sosai, sai nishi yake saki cikin jin daɗi. Da na kam zuba take da kuka domin babban raɗaɗi, tun tana kukan ma gaba ɗaya har ta kasa saboda zafi. Ya wajen minti 30 yana cinta ta baya, wanda ya sake ta ba dan ya so ba, domin rashin samun tsayuwarta da kyau ya sa ya barta, amma tun da ya yi mata hanya ai babu damuwa, a hankali za ta saba. Yana sakinta ta kwanta tare da saka hannu akan wajen duwawun nata da ke faman mata zugi da raɗaɗi mai zafi. Lokaci ɗaya kuma ta fara hawaye, hawayen zuci tare da yin da na sani, wanda zan iya cewa daga baya kenan. Hawaye take sosai, lallai son kuɗi ya ja mata faɗawa bala'i. Wayo da ita ake aikata luwaɗi, wato anal sex. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yake haramun. Jin hannun Honorable yana shafa ta tare da faɗin, "Thanks so much for today, I really enjoy it. Kai so nice," ya sa ta dawo daga duniyar tunanin da ta faɗa. Lokaci ɗaya ta kuma lumshe ido tare da ji kaman ta ture shi, gashi zafin da take ji da kuma raɗaɗi ya sa ba za ta iya tashi yanzu ba, amma da ta tashi ta bar gidan ko za ta ji ɗan sanyi cikin ranta. Nana na nan kwance, Honorable na ta shafa ta, ta kasa tashi, tun yana yi kaɗan kaɗan har ya fara yi sosai, alaman yana buƙatar ƙari. Nana da ke kwance gaba ɗaya ta shiga cikin wani irin yanayi, ga tsoro da ke damunta. Haka Honorable ya ƙara cinta ta baya, tun tana hawaye har ta daina. Ranar Nana ta ci sosai.
inda ya barta daga ƙarshe tana sauke wani irin nishi. Fita yi ganin tana nishi. Jim kaɗan sai gashi ya dawo, inda ya bata wani magani ya ce ta shafa a tsakiyar duwawun nata. Amsa ta yi, inda ta miƙa hannu da ƙyar ta lakuto abin ta shafa tare da sakawa a tsakiyar duburanta, inda tana shafawa wannan zafin ya fara raguwa. Wani irin daɗi ta ji da ta ji hakan, inda ta fara lumshe ido tana ɗan murmushi domin jin daɗi zafin na tafiya. Honorable kallon ta yi tare da kallon ta ya ce, "Nana, da farko ban yi anal sex da ke ba, so yau na yi domin dai abin da nake yi kenan, sai dai ba koyaushe ba. Ina son ki bani haɗin kai, ni kuma zan yi miki duk abin da kike so." Nana ai jin ya ce zai mata duk abin da take so ya sa ta wani irin jin daɗi domin za ta samu abin da take so. Lalle tana da sa'a. Ta yi akalla awa 2 kwance, inda ta tashi ta fara shiri domin tafiya gida, domin gaba ɗaya ba ta jin zafin yanzu. Kallon ta ya ce, "Ina za ki?" Ta ce, "Gida." Ya ce, "A'a, ai na ɗauka a nan zaki kwana." Ta ce, "What? A'a, gida zan tafi domin na rasa ƙaryar da zan yi." Dariya ya tare da faɗin, "Babu damuwa, ni ma gobe zan koma Abuja, ki turo ma account number ɗinki." Ta ce, "To." Tashi ya yi ya ɗauko 5,000 ya bata tare da faɗin, "Sai kin ji saƙo, ki turo account ɗin yanzu." Ta amsa da to. Sannan direba ɗin shi ya kai ta inda yake ɗauko ta. MD da Kausar sun dawo Najeriya domin ya samu abun da yake nema. Kamfani ɗin shi ya haɓaka yanzu. Next target ɗin shi shine fara gina gidan mai ɗin da yake so ya yi a garin Kaduna. Satin MD da Kausar 2 a Najeriya, ya nufi Kaduna domin a fara mishi aiki. MD yanzu kullum yana Kaduna, in bai je yau ba zai je za shi gobe. Kusan yanzu ma ya tare a Kaduna ɗin inda aka fara mishi aiki. Ana ta shirin bikin Kamal da Safina wanda ake mata gyara daidai karfinsu. Biki saura sati ɗaya, amarya ta yi kyau sosai. Kamal ne zaune yana jiran fitowar Safina. Hango ta yi tana towa, inda ya saki murmushi kamar tana kusa da shi. Bayan ta karaso ta buɗe motar ta shiga, da sallama amsawa ya tare da faɗa, "Amaryata nan da kwana 6 insha Allah." Wani irin murmushi ta saki tare da faɗin, "Barka da zuwa." Ya ce, "Yauwa, ya school?" Ta ce, "Babu daɗi ko kaɗan, yanzu an jima ina da lecture uku." Ya ce, "Nan da awa 2 kenan?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Just go and get ready, sai in yi dropping ɗinki." Ta ce, "In ɗauko bag dai domin I'm ready." Ya ce, "Okay, as you wish, my wife to be." Dariya ta yi tare da buɗe ƙofar ta fita. Tafiya Safi da take tana murmushi, za ta yi aure, za ta aure mai mota, ko da ita ba ta da motar, mijinta na da shi, kuma za ta fara tunƙawo duk da ita ba dan motar ta aure shi ba. Bayan ta ɗauko jakar ya ta da motar suka yi hanyar unguwar Rimi, suna tafiya suna fira cikin so da ƙauna. Bayan ya kai ta suka ta fira, inda aka kira Kamal ana neman sa a gida. Daga ci kuma mom ɗin shi ce. Sallama ya masabana akan bari ya je, ana son ganin shi a gida, sai sun yi waya. Ta ce to tare da fita. Ko da Safna ta gama lecture ƙarfe 6, domin lecturer ɗin da ya ce zai zo 3 sai 4 da wani abu ya zo musu, bata kira Kamal ba, ta fito ta nufi gida. Washe gari tana da morning lecture, don haka da wuri ta fito, inda ta samu wani mai mashin ta hau. Wata mota ce ta danno inda mai mashin ɗin ya shige, hakan ya sa motar ta bigi mashin ɗinsu. Safina suka yi ƙasa suka faɗi. Da sauri motar ta ja birki ta tsaya, inda su Safina suka tashi domin ba wani irin mugun faɗuwa suka yi ba, sai dai mutane da suka fara taruwa. Fitowa ya daga motar inda ya nufi mai mashin ɗin cikin faɗa yana faɗan, "Baka da hankali ne? Kana ganin mota zaka shiga kuma saboda hauka wanwe bayan ba hanyar ka bace?" Safiran ta ji ya faɗi na farko, kuma dai me ya kamata ya ba su haƙuri akan abin da ya faru, amma ya zo yana musu ihu. Safina ta ce, "Malam, amma ina ga bai dace ka ce haka ba, buge mu kai, you have to apologize ko kuma ka ce ya ce keep quiet, bana magana da mace mara tunani irin ki wacce bata san abin take ba, har ki hau mashin ana kasada da ke, daga gani kina da matsala." Safina cikin ɓacin rai ta ce, "Kai ne dai mai matsala amma ba ni ba, sannan kai ne ba ka san abin da ka tas." Ya sakar mata mari, ai kafin ya sauke hannun shi ita ma ta watsa mishi marin, wanda mutanen wajen suka fara dariya. Masu kula da shi wanda ya fito da mutum uku suka tsaya kallon ikon Allah. Safina ta ce, "Kar ka ɗauka ni irin macen da zaka buga ni ka ci bilis, kuɗi yana ruɗanka.
Wanda hakan ya sa kake da girman kai mara hankali. Tsaki ta ja ta yi gaba inda ta hau mashin ɗin ta. Shi ma mai mashin ɗin da yake ɗan duniya ne sai ya saki wani irin ƙara boom boom boom, sannan ya ba ma mashin ɗin wuta ya yi gaba fu. MD kam hannun shi na kan fuskan shi yana mamaki wai yaushe aka mara a bainan jama'a. Lokaci ɗaya ya shiga mota inda suka nufi wajen aikin da ake masa. Gaba ɗaya ya kasa magana har suka karasa, sai dai kallo ɗaya zaka masa ka gane yana cikin fushi, ran shi a ɓace yake. Ko da suka isa masu aikin na mishi magana ya yi banza da su, idon shi ya yi ja. Lokaci ɗaya ya kalli ɗaya daga cikin mutanen shi ya ce, ina son bayani akan yarinyar nan, lallai a yau nake son sanin ko ita wace ce. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ga DMD nan ya ce na buƙatar bayani akan Safina, wato alamomin shi ita ko ita wace ce a yau yau ɗin nan. Shin me yake shirin faruwa ne? Daidai ku bi mu a can shiri na gaba don mu je yadda za ta kaya. Mun gode.